Gane wani abu. Idan malam a nan yana cewa kada a samu saɓani, ba ana nufin saɓani na fahimta ba, furu' ba. Abin da ake gudu na saɓani shine saɓanin in an samu saɓani a furu' a rassa, to kada saɓanin yayi tasiri wajen wargaza kanmu. Shine abin da shari'a ta hana. Zan iya saba maka kan mas'ala ijtihadiyya. Dama usuliyat ba a samun saɓani. Ba wani musulmi da ke saɓanin Allah ɗaya ne. Ba wanda yake saɓanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba annabin Allah ba ne. Ba wanda yake saɓani akan mala'iku. Ba wanda yake saɓani akan Qur'ani. Ba wannan ba. Ana magana akan ijtihadi. Wani ijtihadi ya fahimci kaza a addini, ni kuma na fahimci saɓanin haka, sai in saba masa, to wannan saɓanin kada ya raba kanmu. Shi yasa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce idan kuka samu saɓani kan wani abu, ni nace halal ne, kai kace haram ne, to maida shi zuwa ga littafin Allah. Idan ma babu sunan shi a littafin Allah, to mu kalli abin da aya za ta shiga, wani aya zai shiga ƙarƙashin ta. Idan muka rasa, mu duba hadisan mu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce idan ya zan muna da imani da Allah da manzon Allah, kada mu dinga sa son zuciyarmu, mai da komai zuwa ga Allah ya ce ayi, eh shikenan mu yi. Allah ya ce a bari, eh mu bari. Manzon Allah ya ce ayi, mu yi. Manzon Allah ya ce mu bari, mu bari. An gane? In muna masu imani, to ya zama littafin Allah da sunnar ma'aikin sa ita ce jagoran mu, ita ce manual ɗin mu. Duk wani abu da ya taso gare ta za mu na mayar da hukunce-hukuncen mu ga littafin Allah, za mu na mayar da hukunce-hukuncen mu. An fahimce ni? To shine Allah malamai suke cewa a usuliyat da ba a samun saɓani, amma a furu ana samun saɓani. Idan an samu saɓanin, to a maida shi zuwa ga littafin Allah. In kowa magana shi na da gurbi, shikenan naka ma kai ijtihadi, kana da wani zanni dilala, kana da wani hujja da a iya zaton cewa abin da ka faɗa zai iya shiga ƙarƙashi, shikenan fa magana ta ƙare.